Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne inda kuka Asma'u ta saka sanda ta fuskanci dukkan abin da ya yi mata, sai ta zauna sosai saman gado tana sharɓar kuka, tana jin cewa ba za ta iya haƙura ba, dole ta yi hanzarin fita daga gidan Hamid. Tana tsaka da haka ne Hamid ya turo ƙofa ɗakin ya shigo. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kanshi, bai tanka mata ba sai da ya gama sabgar gaban shi sannan ya dube ta da ƙyar. Ke kuma waye ya mutu kika zauna kike yi wa mutane irin wannan kuka da daren nan? Harara ta watsa masa cikin izgili da rashin mutunci ta ce, ban sani ba, aikin banza aikin wofi. Wallahi Hamid, ko ka fi ƙuda ci sai ka sake ni don na gama zaman aure da kai. Ki iya bakinki tun bai jawo miki duka ba. Ai wallahi na bar zama ka taɓa lafiyata tunda ba kai ka halicce ni ba. Banza wawa, sakaran namiji da bai da aiki sai dukan matarsa. Nan fa ya harzuka, bai yi wata wata ba ya kashe ta da mari sannan ya miƙe yana huci. Laifina ne da na sassauta miki kwana biyu, kin ga kina ci kina ƙoshi. To bari na sake jaddada miki, tunda dama can ke jaka ce wacce ta fita makaranta, wacce ta tafi makaranta da CO, wacce ta fita makaranta da CO. Aure yanzu na fara, babu saki tsakaninmu har abada. Ya juya ya bar ɗakin. Ashar take son danna masa amma tana son lafiyarta. Haka ta haɗiye sai da ya fice, sannan ta dinga zage-zagenta tare da cin alwashin gobe sai gida. Zaune yake cikin ofis ɗin nashi wanda yana sauka a ƙasar can ya soma zuwa, duk da yadda ya kagu matuƙa ya yi tozali da ita, amma dole ya soma biyawa can. Yatsun shi harɗe cikin juna yayin da ya ɗora su saman tebul ɗin gaban shi, ya kuma zuba wa Alhaji Kutama idanu, yayin da Alhaji Kutama ya haɗa gumi sharaf, ilahirin jikinsa rawa yake yi, tsananin tashin hankali da yake ciki ba zai misaltu ba. Alhaji Kutama, Khalifa ya kira sunan shi kai tsaye, abinda kusan bai taɓa yi ba, kasancewar sun yi mu'amala da mahaifin shi kamar yaron mahaifin shi ne, amma hakan bai sa ya daina bashi girma ba. Alhaji Kutama ya sake kiran sunan nashi. Na'am yallaɓai, ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka, ya faɗa cikin ɗimuwa da ruɗu. Duk abin da kake da kuɗina da na samu ta hanyar halas nake baka saboda taimako darajar iyali da kake da shi. Ka je ka juya ta hanyar halas, duk sanda ka samu riba ta halas ka dawo min da kuɗina, na san me kake da su. Haka muka yi da kai? Wallahi yallaɓai aka siya ka samu, ba halina ba ne. Alhaji Kutama, na'am yallaɓai, na baka nan da jibi, ka tattara dukkan kuɗina da na ranta maka, ka dawo min da su, ban kuma yadda ba, ban lamunce ka kawo min waɗanda ka samu ta ƙazantacciyar harkar ka ba. Juya kai ya soma yi zai soma roƙo da bashi haƙuri. Cikin hanzari Khalifa ya dakatar da shi. Ba na so na ji komai daga bakinka. Magana ce mun yi ta da kai tsawon minti 20, duk cikin maganarka babu gaskiya a ciki. Hakan nan kuma ban same ka ba sai da na sanya aka yi min bincike a kanka. So ka riƙe dukkan abin da kake da shirin faɗa, ka yi abin da na ce maka. Ya san halin yaron sarai, kaifi ɗaya ne, ya riga da ya karya duk wani abu da zai sanya ya tausaya masa ko ya janye hukuncinsa a kan shi. Hakan ya sanya dole ya miƙe yana jan ƙafa, yana jan ƙafa cikin tashin hankali ta inda zai samo masa kuɗinsa ya fice, don dukkanin kuɗin ya tattara aka sayi koken da su, da zuma idan suka wuce za su samu riba mai yawa. Sai gashi an kama yaron kuma suna shirin faɗar sunan shi. Tabbas daga shi har Hamid suna cikin matsala, don har Hamid ɗin shi ma ya karɓi bashin kuɗaɗe masu yawa daga wajen shi, ya ce kuma dukkaninsu su dawo masa da kuɗin, kuma baya ji a yanzu akwai kuɗi wajen Hamid ɗin shi ma.
Ya ce ya zuba kuɗin a wani kamfani da za su dinga bashi ribar kuɗaɗe mai yawa duk ƙarshen sati. Waya ya ɗauka ya kira Hamid ɗin, ya ce komai yake ya bar shi ya same shi a gida. Sannan ya wuce gidan shi ma afujajen cikin motocin da yake yawo da su kamar wani gwamna. Ya ga alama talauci ne yake son ya yi masa saukar gaggawa, alhalin bai shirya tarye shi ba. Daga nan har randa zai bar duniya. Haka motocin suka dinga tafiya da sauri da sauri. Wannan burga tashi da nuna wa duniya shi lallai wani ne ya sa sunan shi ya suna ya yi tambari, bayan kuma bai kai inda yake son a ce ya kai ɗin ba. Hakan nan a wajen shi dukkan yaran shi su suka gado ƙarya da fafa. Dukkan yaran shi suka gado ƙarya da fafa. Numfashi Khalifa ya sauke yana sakin ajiyar zuciya gami da lumshe idanun shi, ya kara bayan shi da kujerar da yake kai yana istighfari sosai. Ran shi ya ɓaci matuƙa. Ya jima yana baiwa mutumin rance, ga zaton shi yana amsa ne don ya tallafi kanshi, duk da ya daɗe yana mamakin salon rayuwar shi. Ya ɗaukaki komai nashi bayan kusan ƙashin bayan arzikin nashi ba nashi ba ne ba. Sai dai ganin komai na tafiya daidai tsakanin su ya sanya ya kau da kai daga gare shi. Daga baya ne yadda kuɗin suke saurin dawo masa gami da gwaggwaɓar ribar da yake gaya masa yana samu a lokaci kaɗan kan kasuwancin da yake ne ya sa masa ayat tambaya. Don duk abin da Khalifan zai yi yakan yi taka tsantsan da kaucewa haramun. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa haram a bayyane take, haka ma halal. Sai dai tsakanin su akwai al'amura masu rikitarwa da subha, wanda ya kiyaye wannan subhar haƙiƙa ya kuɓutar da addininsa da mutuncinsa. Ba zai lamunci ko ya yarda ya ciyar da duk wanda ya dangance shi da haramun ba, walau kana aiki ƙarƙashinsa ne ko kuma kankat mai gida gaba ɗaya, mahaifiyarsa da 'yan uwansa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani cewa duk jikin da ya ginu da haram to wuta ita tafi cancanta da shi. Mutane da yawa sun shaida sirrin yauƙaƙar arzikinsa da albarkarsa shine kiyaye haƙƙin Allah da yake yi a ciki, sannan kuma biyayya ga mahaifiyarsa. Sai da ya shiga toilet ya ɗaura alwala sannan ya ji zuciyarsa na sanyaya. Shauƙin isa zuwa gida ya dawo mishi fil, sai ya zauna kan kujerar sofa ɗin da yake ofis ɗin ya tura gajeren saƙo. Cikin 'yan mintuna mutum biyu suka shigo, ɗaya ya soma rufe mishi jakarsa yayin da ɗayan ke tsaye saman kanshi. Dukawa ya ya maida safar shi, sannan ya saka takalmin shi ya miƙe ya yi gaba, suka rufa mishi baya suka fice daga kamfanin gabaki ɗaya. Tun da gari ya waye ranar bata shiga sashen Anni ba, tana shashin su. Bayan ta gama dukkan gyare-gyaren da za ta yi, ta sake kwanciya, ta ware fanka da AC da ke falon duka saboda zafin da ake zubawa, wanda alamun zuwan damina duka sun gama bayyana. Don ko a jiya da daddare sosai garin ya haɗa har aka yi tsammanin samun ruwan sama, sai dai ruwan bai samu ba, sai yayyafi da aka yi wanda shi ya sake tada zafi a garin duka yau. Da kuma wani sabon hadarin da ke haɗowa kaɗan-kaɗan yana curewa waje ɗaya gami da ba da kala mai duhu. Hakan ya sanya rana ta kasa samun damar fidda haskenta. Ƙarfe 4 saura ta tashi daga baccin, ta ɗaura alwala, ta ba da farillar sallah, sannan ta shiga ban ɗaki, ta saki ruwa mai sanyi ba tare da ta sirka ba, ta yi wanka. Hakan ya haifar wa da zuciyarta wani irin nishaɗi. Zuciya da gangar jiki duka suka yi fes da su. Iskar da ke busowa cikin windo ɗin ɗakin ta yi mata ɗari, sai ta ji tana ba da wani sanyi na musamman da ke ratsawa har cikin ƙwaƙwalwarta da zuciyarta. Tana shafa wa ƙafafuwanta mai, murmushi ya subuce a fuskarta, sabida tana hirarsu da Khalifa ta jiya, sassanyen muryar shi, yanayin maganar shi da ke fita a nutse da sauransu. Sai ta kaɗa kai kawai tana dariya. Ita ma sai ta ga wautarta, ba lallai yana nufin abin da ya faɗa ɗin ba, don yanayin maganar bai nuna cikin zafi ko fushi ya yi ta ba. Bayan ta kammala, ta shafa fauda da man leɓe kaɗan don kada ya dame ta. Jikinta ta feshe da turare, sannan ta ciro kayanta da tuni dama sun rine da ƙamshin turaren wuta na kaya. Doguwar rigar material ce cotton mai taushi yadda ba zai dame shi ba, yadda ba zai dame ta ba. Sai dai hannun rigar iya damtsanta ya tsaya, sai kuma mayafin shi wanda ta yi rolling da ya sauka kamar.
Da ya saukar mata har gwiwar hannu, ya rufe hannun nata kenan bayan ta matse kanta da ribbon wanda ya sha relaxer jiya. Fuskarta ta kalla a madubi. Kayan sun mata kyau sosai, bata taɓa sanya su ba sai yau. Bata zaci za su yi mata kyau haka ba. Flat ɗin takalmi ta sanya wanda ya dace da kayan, sannan ta zura carbinta a yatsanta ta fito daga sashin. Maryam ce kawai zaune a falon, saboda haka sallama ta yi mata don fita haƙƙin addini. Ganin ta amsa mata sai ta wuce kicin ba tare da ta ce mata komai ba, don ta lura tun da Anni ta tafi kowa kan shi rawa yake. Dama ita Maryam ba magana take mata ba. Hakan ya sanya ita ma ta yi mata aji irin wanda ya dace da ita ta sanya ta. Bara'atu ce ke kiciniyar aiki ita kaɗai, duk kicin ɗin a lalace yake kamar wadda aka yi dafe-dafe na mutum 30. Sannu da fitowa, uwar masu gida. Murmushi ta saki sai ta tuna da Baba Atika ta yi kewarsu sosai ita da Anni. Yawa Bara'atu, sannu da aiki, ya haka gaba ɗaya kicin ɗin ya kace me? Ajiyar numfashi ta yi sannan ta ce, "Aikin san aikin su waye, wallahi ban san me ya saka suke abu abu ba bayan sun san bai kamata ba sarai." Sai Aishan ta jiranta ya ɓaci. Karo na farko tun sanda suka soma iskance iskancen nasu, kowace ta dafa abin da ranta yi mata. Ko da an yi girkin gida in general, ko da su Haidar da ke yaran gida, duk abin da Bara'atun ta dafa ci suke, bare ita da abinci bai dame ta ba. Ki yi haƙuri, komai mai wucewa ne, da zarar Anni ta dawo na ga wanda zai ci gaba da yin hakan. Aisha ta faɗa tana tausar zuciyarta don ba ta son ta yi musu magana sam. Hannu ta sanya tana taya Bara'atun gyaran kicin ɗin, sai da ta gama komai ya hau saiti sannan ta bar mata sauran, ta samu waje ta zauna suna hira jifa-jifa bayan ta zuba ɗan abincin da za ta ci cikin plate. Kaɗan kaɗan take tsakurar abincin suna hirarsu, bata wani ci da yawa ba. Zinat ta shigo kicin ɗin, tana ganin Aishan ta haɗe girar sama da ta ƙasa tana yi wa Aishan kallon wata babbar naƙasu a gare su wadda ta kawo cikas da kuma hana ci gaban gudanuwar dukan al'amuransu. Bara'atu, maza maza dafa min kuskus jollof, ki saka nama da yawa a ciki, yunwa nake ji. A ladabce Bara'atu ta ce da ita, ga fa abinci da kika sa aka dafa ɗazu baki cinye ba, sannan Maryam da Anti Rahama dukkansu an dafa musu abinci, ga su nan duk ba wanda ya cinye, ki duba ko wani abu a ciki zai yi miki. Ta faɗa tana buɗa mata flas ɗin da ke shaƙe da abinci. Da Allah malama, ban tambaye ki wannan ba, kuskus nake sha'awa, shi na ce ki dafa min. Ba za a sake dafa komai a gidan nan ba sai Allah ya kai mu gobe. Aisha ta faɗa hankali kwance, kuma karo na farko tun da suka fara rashin mutunce mutuncensu. Sai dai can ƙasar ranta a hasale take, ta karanci takunsu gaba ɗayansu, babu abin da ke damun su face tsantsar mugunta da almubazzaranci, sai dai muguntar da ƙetar ma ta fi yawa. Waiwayowa Zinat ta yi tana dubanta. Awo, har da suka za a cin danƙo? Ke kuma wa ya saka da ke? To bari in gaya miki, tun ba a yi nisa ba, baki isa ba. Cokalin hannunta ta ajiye sannan ta amsa mata, na isa, ban isa ba, duka wannan bata taso ba, ba a kai ga can ba, magana ɗaya ce, babu abin da za a sake dafawa a gidan nan, sai dai idan har mun iya cinye duk abincin da ke gidan nan, muna da buƙatar ƙari, to wannan fa bare ma na san wannan abincin sai dai a fitarwa da mabukata a waje. Ke Aisha, muryar Rahama da ke takowa cikin kicin ɗin ta katsewa Zinat niyyar bata amsar da take yi. Hannunta harɗe a ƙirji, fuskarta a ɗinke tsaf, ta ƙaraso gaban Aisha. Hannu kawai ta miƙa mata sannan ta ce, ba ni makullin ɗakin Anni. Sosai ta dubi Rahaman cikin ido sannan ta ce, ba mu yi wannan da Anni ba. Ki bani malama, ko abina zan ɗauko a ciki. Idan kina da buƙatar sa sai dai ki jirayi dawowarta, saboda amana ce a gare ni. Ba zan iya wofintar da ita ba. Ni ɗin ma ban sake taka ɗakin ba tun ran da na rufe shi. Ta ba ta amsa tana janyo faranti ta rufe abincin da ke gabanta. Tsayuwa Rahama ta gyara tana dubanta cikin ɓacin rai. Ke, ki saurara fa, na ga alamun kina wuce gona da iri, saboda kin ga an zuba miki ido kina yadda kika ga dama. To ba tsoron ki kowa ke ji ba. Duk saboda ta ga Anni ta ɗaure mata gindi, ai take komai, ta fifita ta akan mu. Zinat da ke cike ta faɗa, ko ma me, kar ki manta auro ki aka yi. A yau idan aka sake ki, magana ta ƙare. Hakan nan ana iya sauya mata, amma ɗan uwa komai lalacewarsa, lala lala lala.
Don Allah Anti Rahama, duka me ya kawo wannan maganganu marasa daɗi haka? Bara'atu ta faɗa cikin tsoro da nuna rashin jin daɗi. Da hannun Aisha ta dakatar da ita, murmushi ta saki tana ɗan kaɗa ƙafarta kaɗan kaɗan, sannan ta dube su ɗaya bayan ɗaya. Shi ɗan uwa suna ya tara ai, ba ku da labari da wani ɗan uwan gwara bare sau dubu, dukkansu sai kowace ta sha jinin jikinta, ba za su so a ce ta san komai game da su ba. Ganin kattaran wani abu ya sanya Rahama sake yunƙurwa cikin kurari ta ce, "Malama, ki bani mukullin ɗakin uwarki Anni, tunda in dai ba uwar Rahama." Da kakkiyar muryar shi mai cike da mazantaka ta karaɗe ilahirin kicin ɗin gami da bada sautin amsa kuwa. Ba Rahama ba, hatta Bara'atu da Zinat hantar cikinsu sai da ta kaɗa. Da hanzari dukkansu suka waiwayo bakin ƙofar. Yana takowa ne cike da nutsuwa, sai dai kana duban fuskar shi zaka san cewa ran 'yan maza ya ɓaci. Tun kafin ya iso Zinat ta samu wajen jingina, yayin da Rahama ta gyara tsayuwarta kamar mai shirin tarbar isowar shi, sai dai sam jikinta ne ke rawa. Take son bawa kanta ƙwarin gwiwa. Sai da ya iso tsakiyarsu ya dube su tsaf, sannan cikin wani irin sauti ya ce, "Matata kuke wa haka a cikin gidanta?" Ya jefe su da tambayar yana bin su da kallo. Zinat kam babu bakin magana, sai Rahama ce don kada ta bada kanta da shekarunta ta yi ƙarfin halin cewa, "Haba Khalifa, kai baka gani ba kuma baka san duk abin da take mana ba tunda Anne ta tafi don kawai ta." "Will you shut up ko sai na yi ƙasa-ƙasa da ke a nan?" Zaro idanu ta yi cikin mamaki, kalmar da bai taɓa gaya mata ita ba ko da wasa. Ko banza yana ɗan bata girmanta ta wani ɓangaren saboda shekarunsu da suka kusan zuwa ɗaya. Waiwayowa ya yi wa Zinat wani kallo wanda ya sanya take gumi ya rufe ta. "Har da ke ko? Stupid idiot! Banda darajar Anni da kuke ci, ke kin isa ki ga matata ma? Bare ki samu damar yin sa'insa da ita? Banda kima da isar da Anni ke da shi, kin isa ki ci abincin gidan nan? Banda Anni, abincin gidana ko wanda na zuban ne ba zan lamunci ku ci ba." Sai ya waiwaya wajen Rama, "Ba ki da damar da zaki nuna cewa Anni wata ce a wajenki, ko ke wata ce a wajenta. Sanda muke wahala daga wannan mataki zuwa wancan na rayuwa, kuna ina? Sanda muke tsakanin mutuwa da rayuwa, kun taɓa tunawa da mu? Kun taɓa kwana da tunanin ya rayuwar Aishatu za ta kasance bayan kun sallama ta a dangi? To na meye a yanzu da muka samu nutsuwar zuciya da gangar jiki duka za ku kutso cikin rayuwarmu ku hana mu sukuni? Mu ba wawaye bane ba, hakan nan kyautatawa ba rashin sanin ciwo da darajar kai bane ba. Saka sharri da alkhairi bai nufin kai shashasha ne ko ka sarayar da dukkanin haƙƙi da mutuncinka." Waiwayowa ya dubi Zinat cikin kakkausar murya.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.